Da farko za mu so mu ji da wa muke tare.
To, kana tare da sakatare, ni ɗan ƙaramar hukumar Kiyawa ne, ɗan garin Shuwari.
Honorable Yahaya Ya'u Sakatare, me ke tafe da kai?
To, abubuwan da suke tafe da ni abubuwa ne na yaba wa Dr. Nana Halima Suleiman Zakari bisa yadda take ƙoƙari wajen tallafawa al'umma wajaje iri-iri da fanni iri-iri, wajen ganin cewar ya za a yi matasa da dattawa sun dogara da kansu, ya za a yi mata da suke gida sun dogara da kansu. Wato biyo bayan abin da kusan ya ja hankali na akan Dr. Nana Halima Suleiman Zakari shine yadda take ƙoƙari da yunƙuri wajen tallafawa mata da abubuwa na dogaro da kai. Wato ɗan jarida, a duk wanda yake cikin jihar nan ta Jigawa ba wanda bai ga irin abubuwan alkhairin da wannan baiwar Allah ta yi wa mata ba. Mata 150 ta ɗauka kawai domin ta tallafa musu, domin su dogara da kansu, domin kuma su samu gamsuwa in kina da aure, wannan tsari da aka saka ki a ciki, zaki tallafi mijinki kuma zaki tallafi 'ya'yanki.
Honorable Yahaya, wanne irin ayyuka haka take yi da tallafa mutane?
To, ayyukan suna da yawa wanda na tabbatar idan za mu ɗauki lokaci a nan akwai sallah, wanda na tabbatar da cewa za mu iya kaiwa kusan sallar isha muna fama, amma zan ɗan takaita maka wasu daga ciki. Wato kamar yadda maka magana cewa ta ɗauki mata 150 ta koya musu training. Wani training ɗin shine kayan kwalliya ne na maƙudan kuɗaɗe, sannan aka zo aka zaunar da su, aka yi musu training na tsawon kwana 5 domin su dogara da kansu. Sannan kuma a ƙaramar hukumar Kiyawa nan FGC Kiyawa, wannan matar duk da a FGC Kiyawa ta yi karatu shekaru da dama, so wannan matar ta zo ta tallafa wa wannan makaranta ta FGC Kiyawa sama da miliyan 130 da wani abu ta kashe, domin kawai ya za a yi ta ga wannan makaranta ta ƙara girmama, da kuma ganin cewar ya za a yi wannan makaranta ta ƙara haskuwa. A wasu guraren an sake an yi fenti, wasu guraren an yi sababbin block block a cikin ita wannan FGC Kiyawa. Sannan bayan wani abubuwan, ɗan jarida, akwai abubuwa da dama wanda wannan baiwar Allah duk ta yi su a cikin wannan karamar, a cikin wannan jiha tamu mai albarka, sannan kuma ta aiwatar da su a cikin wannan Jigawa tamu ta tsakiya.
Uba ka gani ne tana yin irin wannan abubuwan saboda buƙatar kanta ne?
To dama ɗan jarida, waye zai ce maka babu wata buƙata? Ita dai buƙatar ita ce ya za a yi ta tallafa mutane. Kuma har da wannan baiwar Allah babu wata kujera ta barkewa a cikin wannan nahiya tamu, amma kuma tana fito da dukiyarta ne fa domin kawai ta tallafa wa talaka. Kar ka manta wannan kujera da take nema ta Jigawa ta Tsakiya, mun yi shugabanni da yawa a kansu, wanda ina da imani da tabbacin cewar irin kuɗin da take narkarwa a irin wannan lokaci ya ma fi ta hau wannan kujera ta aiwatar da wannan abun. Domin na sani cewar idan constituency project za a bata, na sani kuma kowa ya san yadda constituency project yake. Sannan in kuɗi ne za a bata na tallafawa al'umma, nawa ne kuɗin, kuma nawa ne adadin kuɗin da za a bata domin ta yi aiki da shi? Ina da tabbacin cewa irin kuɗin da take kashewa fa a yanzu ya wuce tunanin a ce ko da sanata ne yake kai fa ya aiwatar da wannan. To hakan ya nuna maka cewar fa ba wai tana yi ne dan karan kanta ba, tana yi ne ya za ta tallafa jama'a. Kuma ta shigo siyasa ne saboda tana tabbacin cewar ita iya siyasa ce za ta iya sauƙaƙa wa mutane wajen tallafa musu, domin siyasa ita ce ta mutane, mutane daban-daban, dan wancan jam'iyya da wacce ba jam'iyya ba. Ita babu ruwanta da wai jam'iyya APC kake, PDP kake, ADC kake, kowace irin jam'iyya kake yi, ba wai tana yi ba ne illa iya siyasar ma, tana yi ne kawai domin ya za ta tallafa mutane.
Honorable Yahaya Sakatare, ya kake kallon irin ayyukan da take kafin ta samu wannan mulki?
To ai ayyukan da take yi a yanzu, ɗan jarida, ya ma haura duk wani shugaba wanda ya taɓa riƙe Jigawa ta Tsakiya a cikin waɗannan mutane biyu. Ka ɗauko Sabon Muhammad na Kudu, ka ɗauko Zanna, gaba ɗayansu in ka lissafa ayyukan nasu baki ɗaya, zan iya ce maka aikin Dr. Nana Halima Suleiman Zakari di ya dame nasu, saboda ita babu ma kujera a hannunta kuma take aiwatar da kusan rabi da kwatar aikin da suka yi ta. To ina da kyautata cewar ko in ta samu ita wannan kujera, kamar ta ƙara samun wani dama ne da kuma wani yunƙuri na ƙara taimakon mutane.
Yanzu daga ƙarshe, da me za ka rufe mana lokacin?
To ina so in rufe da cewar al'ummar Jigawa ta Tsakiya, ku tsaya ku nutsu, ku mutane ne masu hankali, ku mutane ne masu ilimi. A baya kun yi siyasar, ko in ce kun dangwala wa mutanen da bai cancanci ku dangwalawa ba. Muna mai tabbatar muku da cewar wannan yunkuri da muke yi muku na cewa ku zaɓi Dr. Nana Halima Suleiman Zakari, sannan ku yi Malam Umar Namadi Dan Modi FCA a gwamnan jihar Jigawa, ma'ana falle biyu.